Min shay'in falyatahallalhu minhu al-yawma. Annabi ce duk wanda ya san kayan wani, abun wani ya makale a gunsa ta hanyar zalunci, annabi ya ce kawai ka tashi ka je ku warware, ko ka biya ko ka nemi ya biya. Annabi ya ce kawai ka warware. Annabi ya ce kafin ku haɗu a gunda ba dinari ba dirhami, ma'ana kafin ku haɗu a gunda ba kuɗi, waɗannan sallolinkan da azuminka da waɗannan ayyukan ibadankan su za a ɗauka a biya. Amma ba wani mutum ko mumini da mumini ne, annabi ya ce ba za su shiga aljanna ba ranar alkiyama sai an warware rikicin da yake tsakaninsu. Ba an ɗan samu matsala tsakanin liman da na'ibi ba, to ko da su shiga aljanna sai wannan ƙyashi da ƙullin sai an warware an yafi juna kafin a shiga. Saboda kar ka je kai ta tara ma kanka abin da ba ƙarin ka zai yi. Inda wannan ƙarin wannan estimate da ake yi da yana yi da yanzu ka yi kuɗi. Shekara nawa kana yi? Shekara nawa kana yi? Wani ma ka gama duk kare-karen motanka ta zo ta cinye. Haka ne mana? Haka ne. Allah ya ce inna Allah sami'un alim, lalle Allah mai ji ne mai ilimi. Zalikum wa anna Allah muhinu kaidil kafirin. Allah ya ce wancananku Allah ya samar muku da shi ne, ya tabbatar muku da nasara ne, Allah ya ba ku rinjaye ne saboda kusan Allah mai raunana kaidin kafirai ne. Ba an watsa musu ƙasa ba kuma ya shiga idon. Zalikum wa anna Allah muhinu kaidil kafirin. Wancanan ku abin da Allah ya muku na gata da ni'ima, Allah ya ce ya samu ne saboda Allah mai raunana kaidin kafirai ne. In dai ka riƙe Allah to kar ka ga wani girman abokin gaba. Me yasa? Saboda Allah na tare da kai. Sabubba da ya ɗora maka ya shar'anta ma ka yi riko da su, sai ka yi riko da su. Kamar yadda nan gaba za mu zo mu karanta in yaƙi ne ga adadin da za ka fuskanci abokin gaba, ga duk ganan hukunce hukuncen, sai ka yi riko da sababi, sai kuma ka nemi taimakon Allah. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Allahu akbar. Wato Allah Allah ne. Allah ya ce in tastaftihu, idan kun nemi Allah ya hukunci, shine alfatu. Allah ya zartas da hukunci. Domin Abu Jahalin kafin a fito sai da ya ta manyan addu'o'i. Allah ka gani wane ne mai yanke zumunci tsakaninmu? Allah duk wanda yake shine mai kaza kaza, a yi fata-fata da shi a halaka shi. Wai shi a hakan yana habaici ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah zaka ba shi aiki ne maka? Dan ka ce ya tsine ma wani haka kawai sai je ya tsine mishi? In dai ka ce ya hukunci da adalci, sai hukunci da adalci. Amma ba kai kuma zaka nuna mishi wa zai hukunta ba. Ba kai zaka nuna mishi me zai hukunta ba. To suka yi munanan addu'a. To amma waɗannan addu'o'i sun jima suna yi. Ka san shi tsarin Allah, ko zagin Allah kake yi, shi time zai baka. Ya lokaci zai sa maka. Lokaci zai sa maka. Mutanen Annabi Salihu da suka kashe raƙumar Annabi Salihu, Allah ya ce to a gaya musu an ba su kwana 3. Yanzu duk wanda bai gama tsiyarsa ba ma ya je ya ƙarasa. Sauran kwana 3. Dukkan mun nan ajali Allah ya mana. Duk shegantakanka. Fir'auna ba time aka sami shi ba? To, lokaci aka sami shi. Lokaci aka sami shi. Ka kiyaye lokacin Allah. Fa inna ajalallahi la'at. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa idh qalu Allahumma, suka ce Allahumma, kaji hadda Allahumma, in kana hadha huwa al min indika, idan har wannan alqur'anin gaskiya ne daga wajen kai yake, kai ka aiko Muhammadu da shi sallallahu alaihi wasallam, fa amtir alaina hijaratan min sama'i, kamar ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Abu Jahalin shi ya jagoranci wannan addu'a. Wa idh qalu Allahumma, suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, idan har wannan alqur'ani gaskiya ne daga wajen Ubangiji, daga wajen ka yake, in kana hadha huwa al-haqq min indika, idan gaskiya ne daga wajen ka yake, fa amtir alaina hijaratan min sama, kamar ruwan dutse daga sama, aw itina bi azabin alim. Ashe yayi shirin Allah a Badar da a haɗu. Wallahi waɗansu yara ne ƙanana guda biyu suka yi yaga-yaga da shi, duk shegantakan Abu Jahlin ɗin nan. To ba time yayi ba? Wallahi rayuwa kawai ka bi Allah ka samu sauƙi. Wallahi dabarar ka wallahi ba za ta fidda kai ba. Dabarar ka ba za ta fidda kai ba. To shine Allah ce faqad ja'akumul fat, to hukunci ya zo muku. Ba kun nemi ai hukunci ba? Allah ce to hukunci ya zo, matsaya ta zo, wajen da za a ja layi an zo. Wa in tantahu fa huwa khairul lakum, Allah ce in kun hanu shine mafi alkhairi. Wa in ta'udu na'udu, Allah ce in kun dawo mu dawo. Shi Allah haka yake. In ka tuba, ka gyara, ka kama hanya tiryan tiryan, shikenan sai ya maka irin mu'amalar da ake ma wanda suka gyara. In ka bata sai a maka mu'amalar wanda suka bata. In kun gyara shikenan, in kun bata shikenan. Wa in ta'udu na'ud, idan kun dawo za mu dawo. In kun bi hanya tiryan tiryan shikenan kun shi. Karka yadda wani wai ya ɗauka kai ba wayayye ba ne saboda ka nuna mai kai wayayye ne, ka lalata kanka. Aje a haka. Eh, aje a haka. Aje a haka. Yanzu ga mu ga an ramma boko ne ya sha ta daidai gwargwado. An gama karatu nan, a'a, an tafi Oyo ne ko Ogun, an je an yi kwas kaza, an je an dawo. To amma da yake addini yake, yanzu zaka wani kallon ba kawai yake mishi. Ba a damu da turancinsa ba, ba a damu da bokonsa ba, ba a damu da kwasa-kwasansa ba, a'a. To idan kuma ka fetsaran ko baka yi sakandire ba, in za a ganka kana iskanci a TikTok, to kai wayayye ne. To kaga ai wayewan ba yana alaka da ilimi ba ne, iskanci ne wayewan. Nawa ne waɗannan fitsararrun da ake ganin wayayyun ne ko sakandare ba su gama ba? Haka ne, haka ne. Yawa, to ka lalace ne ko kuma ki lalace? Yawa, in kin lalace shi kenan za ki fito ki yi baɗala, ki yi tsiraici, ki yi zage-zage, to shi kenan ke kin san 'yancinki. Yawa, wadda za a ganta multazima, addininta a hannu, a ce har yanzu bata san me ake ciki ba. Kai ka ɗauka iskancin su wata duniya ake zuwa a je a yi kwas ɗinta. Rashin kunya ne kawai. To yanzu ya rima wani ɗan iska ne a Bauchi zai ce ya san abin da baka sani ba? Babu. Kawai dai shi bai da kunya ne. Kawai bai da kunya ne. To me waye wanda zai yi wanda kai baka san wayewan ba? In bai da kunya dai bai da kunya kawai. Shi kenan.
Za su gani.
Walan tugniya ankum fi'atukum shay'an walau kathurat. Allah ya ce ba za ta amfane ku ba jama'ar ku da komai kuma duk yawanta. Walan tugniya ankum fi'atukum shay'an walau kathurat. Gungunku, Jama'ar ku ba za ta iya amfanar da ku komai ba duk yawanta, matuƙar akan kafirci da sabon Allah kuke. Wa anna Allah ma'al mu'minin, ku sani lalle Allah yana tare da mu'mini. Saboda ka tarayya ta imani da aiki mai kyau shine tarayya na alkhairi. Me yasa? Saboda Allah na tare da masu imani. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Amma in dai an bauɗe, an kafirci, an fajirce, an kangare, to nan duk yawar tawagar ba za ta yi nasara ba. Me yasa? Saboda Allah bai tare da ita. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kamar yadda muka ambata a baya, muna da marasa.